Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A wancan lokacin mun tsaya ne a inda jikin Na'im ya tsanani, inda yake mika amanar Muwadda a hannun Hajja. Inda kuma Muwadda take ta kuka sakamakon jin yadda Na'im yake ambatar mutuwa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Haka muka wuni, jikin idan ya burkice sai ya koma daidai. Haka muka yi sallar isha'i, ina zaune akan abin sallah. Shigowa ya sa na ajiye alkur'anin da nake karantawa. Zama ta a bakin gado tare da ɗaukan yaron za ta fita. Ta ce min idan kin gama ki je wancan ɓangaren, in ji Alhaji wai ki taya Baba Galadima kwana. Kunya ce ta kama ni dan tunda na ga ta ɗauki yaron na fahimci haka. Tana fita ni ma na miƙe tare da naɗe sallayar. Ina cikin naɗewa ta shigo riƙe da kaya ta miƙa min, na amsa ina godiya. Tana fita na ajiye sallayar na ware kayan, doguwar rigar bacci ce fin kalo. Ajiyewa ne na cire kayan jikina tare da shiga wanka da sauri na fito na shirya kaina. Saka rigar baccin ne na maida hijab ɗina. Na fita. Kamar munafuka haka nake tafiya har na isa ɓangaren si. Inda nake jin maganar siyaman sama-sama. Da sallama na shiga duk suka amsa. Suna gani na duk suka miƙe za su fita. Ganin Na'im baya cikin su yasa ni na kalli Sadiq ina neman ƙarin bayani. Kina neman mijinki ne ko to yana wancan ɗakin. A kunyace na ce mishi na gode sai da safe. Ina gama faɗar haka na wuce su. Ɗauke wuta ya mane yana jinjina girman rashin kunyata. Wato yanzu har gaba nake da shi ko? Girgiza kai yayi duk suka fice daga gidan. Ina shiga ɗakin wanda yake cike da duhu, sai ɗan hasken da yake shigowa ta waje. Muryar shi ce ta daki dodon kunne na, inda ya ce muwa. Tsigar jikina ce na ji ta ba da wani iri yanda na ji muryar shi a hankali na taka har inda yake. Zama ne kusa da shi. Riƙo hannuna ya a hankali ya janyo tare da zaunar da ni kusa da shi. Duk jikina ya yi sanyi, ni da kyar nake magana saboda duk hankalina a tashe yake. Kallo na ya ta ɗan hasken da yake shigowa daga cikin ɗakin ya ce muwa, irin wannan rama haka sai ka ce ke ce kike jinya? Shiru na yi ban ce mishi komai ba. Shiru na yi ban ce mishi komai ba saboda yanda nake jin ba zan iya magana ba. Ban san lokacin da na saka mishi kuka ba. Jan hanci na yana dariya ya ce to me kuma na kuka? Kafin ya ƙara yin wata magana kansa ne ya ji ya fara masa ciwo. Na fahimci haka ne ta yanda yake goga kansa a jikina. Lokaci ɗaya jikinsa ya ɗauki zafi. Rike ni ya gama yana cewa mu wadda riƙe ni zan faɗi. A rikice na kankame shi kafin wani lokacin jini ya balle a hancinsa, da sauri na miƙe na kunna wutar. Fita ne da gudu daidai Sadiq zai shiga cikin gidan na ce Sadiq ka zo ciwon ya tashi. Da gudu na juya ciki na same shi yana buga kansa da gado, tsabar ciwo ga jinin da ke zuba kamar an buɗe famfo. Gadon na haye tare da rungume kanshi na saki kuka. Bai fasa buga kanshi a jikina ba, amma ba ni da zaɓin hana shi don idanuwa na sun riga da sun rufe a kanshi. Shigowar Abba da Sadiq bai sa komai ya fasu ba sai ma wani irin nishin da yake saki. Zuwa can kuma sai ya daina buga min kan nashi sai nishi yake, jikin shi yayi mugun sanyi. Rike hannun shi Abba yayi ya kalli Sadiq ya ce ka haura gadon ka amshe shi, ya ta tashi ki shiga cikin gida. Girgiza kaina ne cikin wani mugun tsoro tare da kankame shi. Nishin da yake ne ya sa Abba fara biya mishi kalmar shahada. Tun yana nishi tare da neman amsawa, yana yi yana sarkewa Allah ya bashi ikon amsawa. Ya ta biyawa da kanshi. Wani irin riko ya min tare da sakin ajiyar zuciya. Can na ji bugun zuciyar shi ya tsaya tare da sakina. Kallon Abba na yi ina son yin magana amma harshe na yayi nauyi. Kura mishi ido na yi tare da rungume na in ɗin. Dan ni ma tsoron da nake yi duk babu. Ninja ido na ne ina jin murya Abba yana salati, Sadiq kuma kamar waya yake yana cewa da ba zan iya tunawa ba. Ban kuma sanin inda kaina yake ba, buɗe idanuwa ne na ganna a gadon asibiti. Hannuna ɗaya ɗaure da ruwa. Sannu muwa. A sannu na juya kaina ina kallon Anti Baraka sai sauran yan uwan Ummi da sa Anti Naja. Ga su Mubina da Nimra, sai murya Hajja da tana cewa yau za a yi addu'ar uku. Bincike ruwan ne zan miƙe jiri ya maida ni, sake miƙewa ne Anti Baraka ta maida ni. Birkice musu na yi ga baki ɗaya suka rasa yadda za su yi da ni.
Kiran Salim aka yi, ya zo ya min allura. Ganin yadda nake ture su ina cewa ku ƙyale ni, Abba bai mutu ba fa. Dole ya hakura saboda kar ya je min allurar ta karya a jikina. Duk sun rasa yadda za su yi da ni, ga Hajja ita ma ta sa musu kuka akan su ƙyale ni. Dan dole suka ƙyale ni. Duro daga gadon zan fita, Ummi ta turo ƙofa. Ganin yadda na burkice ya sa ta zuba min ido. Anti Baraka ce ta mata bayanin abin da ya faru. Matsawa ta daga ƙofar saboda yaman da zai shigo. Yana shigowa ta buɗe ƙofar ta ce, ga hanya nan zaki iya tafiya tunda baki yarda da kaddara ba. Ai kin san kin fi mu san shi. Cike da jin haushi Hajja ta rufe ta da faɗa, yau na ga rashin imani. Ke da zaki rarrashe ta shine kike sake bata mata rai, wato zaki nuna min iko akan ta ko? To da wanne za ta ji? Da rashin mijinta ko kuma da damuwa? Dan Allah idan kin san ba za ki rarrashe ta ba, ki koma inda kika fito. Zuwa ta ta riƙe hannuna zuwa bakin gado, ta ce ki yi haƙuri kin ji? Allah ya ji kan Umar. Share ƙwallon ta yi, lalle mutuwa mai sa ladabi. Mutuwar Na'im ya sanya Hajja ta yi mugun laushi. Tunani na shiga yi abin da ya faru. Dan lokacin da na riƙe kan shi ni ma a jikin shi na suma sakamakon cewa da Abba yayi, Allah ya ji kanka Umar. Da suka yi cirko-cirko, shigowar yaman ɗakin ya dawo da su daga kaduwar da suke ciki na rasuwar Na'im ɗin. Shi ya isa bakin gadon ya zare hannuna a jikin Na'im, sannan ya sa Sadiq ya gyara Na'im. Shi kuma ya fita da ni falo, sannan ya dawo ɗakin. A daren suka yi mishi wanka. Suna gamawa yama ne kai na asibiti. Yana kai ni da ranar Adda tana duti, ita ta amshe ni. A nan yake faɗa mata rasuwar, sannan ya dawo gidan su Na'im. Da asuba aka yi sanarwa a babban masallaci. Hajja kam kafin a faɗa mata ta yi mafarkin shi cikin fararen kaya yana ta zabga mata murmushi. Kiran sallah ne ya katse ta ta tashi. Buga ƙofar da baba Hamisu yayi ya sa ta sako a ganin ta zuwa ƙofar falon. Ta buɗe. Lafiya Hamisu? Allah ya yi wa Umar rasuwa jiya da daddare. Ita kuma Muwadda tana asibiti. Wani irin rudewa Hajja ta yi inda ta shiga neman zaninta da ke ɗaure a jikinta tana cewa Hamisu ɗauko min zani da hijabi na naje na ga zahiri. Gabaki ɗaya ta kiɗima sai da ya zaunar da ita ya tuna mata Allah tare da muhimmancin ambaton Allah a lokacin da ka rasa wani abunka. Ai ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba. Shigo wasu baban Musa su ma suka shiga rarrashin ta, masallaci suka tafi. Ko da suka dawo sun samu har ta tafi. Da ta isa gidan sai da ta sa mutane kuka saboda irin shakuwar da suka yi. Bata kuma rudewa ba sai da ta ga za su fita da gawar shi nan ta fashe da kuka. Ta kasa cewa komai sai kuka. Da ƙyar Ummi ta samu ta yi shiru. Har aka dawo bata daina kuka ba sai da ta ware kanta ne can inda babu mutane. Ko iya amsa gaisuwa ba ta yi. Sanda Hajja take wa Na'im mai girma ne, dan ko sannu kai mata da ƙyar take amsawa. Abu ɗaya da mata da ɗan kuzarinta shine Jiniyo. Lokacin da yake kukan neman nono a nan ne ta amshe shi tare da share ƙwallonta. Kallon Ummu Mutai ta ce ina uwar yaron nan take ne ban ganta ba. Ai tana asibiti tun jiya da daddare. Shi ma yaron yanzu aka siyo mishi madara za a bashi kafin a kai shi gurin maman nashi. In ji Ummi. Kallon yaron ta jikinta ya kuma sanyi. Maganar da ta faɗa min kafin mu tafi Indiya ita ce ta dawo mata. Ai kuna dawowa zan sa shi ya sake ki. Na aura mishi wata tunda na lura kin dafe masa. Baya jin komai da kowa sai ke da uwarki. Allah ya isa tsakanina da Hauwa idan kun cuce ni mugaye azzalumai. Kwalla ce ta ci gaba da sakko mata tana ƙara tuna abubuwa a ranta. Ta ce Allah na tuba, Allah ka yafe min. A duk lokacin da na so yanke hukunci na sai ka nuna min ikonka. Allah ka gafarta min. Banɗaki Ummi ta shiga ta haɗa min ruwan wanka sannan ta sa Anti Baraka ta kai ni na yi wanka na saka riga da zan da ta ajiye min. Ina fitowa na samu Madura sun zo. A ciki ciki ta mun ya jiki na amsa mata nima. Miƙa min yaron suka yi na saka hijab na shiga bashi nono. Sai da ya koyi sannan na ciro shi na sa shi a kafaɗa na shiga rera kuka mai ban tausayi. Wani irin kallon rainin hankali Madura take mini. Ni ban san tana yi ba saboda mutuwar mijina ta fi ɗaga min hankali. Ti mijinta ya haɗa mini sannan ya zauna a kujerar da ke gabana. Ya sa hannun shi ɗaya zai amshi yaron, ɗaya hannun yana miƙa min ti. Sai sautin tsakinta muka ji mai mugun ƙarfi. Da sauri muka dago kanmu tare da zuba mata ido. Murmushi ta wanda ya ɗauki hankalin kowa, miƙewa ta akan tabarmar da take zaune. Ta ce kin kashe mijinki ko? Dan ki zo ki auri mijina ko? Ko ƙarya ne miki na nuna shaidar haka? Fidda wayar da ta yi ta zo gabana ta ajiye min wayar ta matso da fuskar ta daidai ta ce shawara ɗaya zan baki, ki rabu da mijina ko kuma na saki wannan hoton a duniya.
A da na ɗauke alkawarin zama da ke da ban mallaki hero ba, amma yanzu kuwa da na san daɗin mijina na san wuyar shi. Tsinka mata mari ya tare da ɗaukar wayar ya liƙa ta da ƙasa, wayar ta rabe biyu. Ya cire memory card ɗin ya wurga bakin, sannan ya ja hannunta suka fita. Ni kuwa suna fita ban san lokacin da na kifa zan faɗo daga gadon ba. Ummi da take kusa da gadon ta tare mu tare da maida ni. Anti Baraka ta amshi yaron. Jikin kowa ya yi masifar sanyi, dan duk sun yi tsammanin Hajji za ta ɗauki maganar Madura ta yi min tijara. Sai suka ga ba haka ba, asali ma kuka ta saka tana cewa da ban wulaƙanta ku ba, da babu wanda ya isa ya muku tijara. Ki yi haƙuri, Allah yana tare da ke. Fita Ummi te za ta kira Salim, ta ga yaman ya jingina da jikin bango. Ya zura hannun shi cikin sumar kanshi yana yamutsa ta. Takaicin abin da Madura ta yi da kuma wanda ta faɗa mishi yana cin ran shi. Tsayuwa Umma ta yi a gaban shi, fuskar ta a sake, duk da maganar Madura ya bige ta, amma haka ta shanye ta ce mishi, to kana tunani ne? Ai tunani ba naka ba ne, ka nemi mafita ta rayuwa. Ka magance matsalarka da kanka shine mafi alkhairi. Ka yi haƙuri da abin da ya faru, ka san mata kala-kala ne. Wasu suna iya ɓoye abin da ke ransu, wasu kuma ba sa iyawa. Idan da hali ka nisanci Mawadda don ɗorewar zaman lafiyar gidanka. Ba na son kuna samun matsala da ita. Tana gama faɗar haka ta bar gurin shi. Dafe goshin shi yayi, takaici na cin ran shi. Ya rasa yadda zai yi da Madura don fitarsa abin da ya faru rashin mutunci ta so mishi, shi kuma ya jefa ta cikin mota. Tana huci ta ce mishi, dan kaga zan tona asirin kwartuwar taka shine zaka fasa min wayata? Idan baka son na ci zarafinta to ka rabu da ita, za mu zauna lafiya. Idan kuma ka ki, wallahi sai na ɓata mata rayuwa, na ɓata sunanta. Kura mata ido yayi, sam shi baya son rigima a yanzu. Mutuwar Na'im da halin da nake ciki ya fi komai ɗaga mishi hankali. Ya ce mata, kin ga Madura, ni fa bana son tashin hankali, dan Allah ki shirya na sa Asim ya mai da ke Abuja. Tab, wallahi ba inda zani, salon a ji daɗin cin amana ta sai dai ka bar ta a gun cousin brother ɗinta, kai kuma ka shigo mu koma inda muka fito. Idan ba haka ba kuwa wallahi sai na guma mata rashin mutuncin da za ta bi bayan mijinta. Tsira mata ido ya, ran shi na ƙara ɓaci. Kau da kai yayi cikin nutsuwa yana kallon yadda mutane ke faman shige da fice. Sam tunanin shi ya tsaya cak, ya rasa me zai mata ya huce. Murmusawa yayi sannan ya juya inda take ce mata, "Okay, ni ba zan bi ki ba, amma daga nan zan baki zaɓi biyu, tunda na san duk sabida ni kike hauka, ba damuwa. Tunda haka kika zaɓa, ki zauna amma a bakin aurenki, ko kuma ki je gida na sa Asim ya zo ya maida ki Abuja. Daga can kuwa ki wuce gida, zan zo in same ki." Da ke kishi ya rufe mata ido, bata razana da barazanar da ya mata ba, sai cewa ta yi mishi, wallahi rayuka za su ɓaci kuwa. Dan ba zan tafi ba, kuma baka isa ka sake ni ba. Ganin za ta kunna shi ya sa shi fita daga motar, ya sa mata ki yayo ciki. Dafashin da Salim ya yi ya sa shi dawowa daga duniyar tunani. Jan hannun shi Salim ya suka shige cikin ofishinsa, ruwa ya bashi. Take ya buɗe robar ruwan sai da ya shanye ta, sannan ya zube akan kujerar. Yana dafe ƙirjin shi. Cikin murya mai tattare da damuwa ya ce, zuciyata kamar za ta fashe. Tsaki Salim ya yi cike da jin haushi ya ce, wallahi idan ka biye ta mata to babbaka ka za su yi da ranka. Kuma babu yanda za ka yi, dole ka yi haƙuri. Yanzu jiya akan idon ka Mubina take ɗirka min rashin kunya saboda waccan banzan inyamurar ta kira wayata tana hannunta. Kana ji har ce min taimaci amana mayaudari. Wallahi man banda albarkacin cikin jikinta da sai na fasa mata baki. Yarinyar da ne kanwa ta kusan huɗu da ita, ita take min rashin kunya. To me zan ce mata tunda ta gama ganin girma na, dole na yi haƙuri. Maganar gaskiya mata muna guma maza zafi. To ya za su yi da mu tunda abokan juna ne? Ya man bai da niyyar dariya sai da ya murmusa, ya gyara zamansa yana wasa da sajen fuskar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.